Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Al'umma na ƙasar Nijar, da fatar kowa yana lafiya kuma yana cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke sassa daban-daban. To masha Allah. Yau muna 11 ga watan 10 shekara ta 2024, ranar Juma'a. Alkhairin da ke wannan rana ta Juma'a Allah ya haɗa mu da su, shirrukan da ke ciki kuma Allah ya nesanta mu da su, Allahumma amin. Akwai abubuwa na alkhairi guda uku wa'anda an ka samu cikin wannan wata na watan 10. Daga farko dai akwai abinda ƙasarmu ta Nijar ta samu wanda ya danganci Bank Islamic na Nijar ne a wani lokaci da muke. A shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa, General Abdurrahman Tchiani ya zuba kuɗi wannan Bank Islamic, yanzu ya zama mallakin Nijar. Aiki na farko kenan. Aiki na biyu kuma a jihar Tillabéri, shi ma jiya 10 ga wata aka samu ƙarin wannan aiki na izin ta ƙarhe. Nijar za ta yi ƙarhe nata na kanta, inda za a ringa fidda ƙarhe na Nijar cikin ƙasar Nijar. Kuma aiki na uku shine shi ma izin na sukari. Nijar za ta samu sukari wanda ya danganci cewar na ƙasar Nijar ne, izin ne na Nijar. Ayyukan da an ka samu guda uku wa'anda an Nijar ya kamata su yi farin ciki sosai kuma su nuna godiyarsu ga shugaban ƙasa da kuma majalisar ceton ƙasa CNSP. Aiki na huɗu shine akwai wa'anda sun ka kasance cewar suna shishigi ga lamarin ƙasarmu Nijar. Kun san akwai doka ta General Abdurrahman Tchiani wadda ta kasance idan ka cike shishigi ko kuma ka kasance cewar kai ne ke hidda bayanan sirri ko kuma bayanan Nijar kana kai ma an ta'adda, za a hidda ka daga zaman ɗan ƙasa. Kuma a tunanin addinin musulunci ma ya ba da hakan. Akwai mutum tara wa'anda an ka ɗoke ma takardunsu na zaman ɗan ƙasa, an karkare su daga zaman ɗan Nijar. Daga farko akwai ɗan ta'adda wanda kun ka fi sani Mai Dalili, wanda tun yadda aka yi juyin mulki shine ke kan gaba akan abubuwa na ɓata ƙasanmu Nijar. Yau Mai Dalili an karkare shi daga zaman ɗan ƙasa, can shi ƙarata. Akwai kuma mutum takwas waɗanda ban gai ba, su ma an fidda su daga zaman an ƙasan Nijar. Kenan wannan abu izina ce ga waɗanda sun ka kasance har yau dokar ba ta kai gare su ba, amma idan ba su shiryu ba, su ma hakan zai kasance da su. Kenan shi ne muke kira ga kowane ɗan ƙasa, idan tabbat ƙasarka ke gabanka kuma tabbat za ka bi harkoki waɗanda sun ka kasance na ci gaban ƙasa, to ila dole za ka so abin da an ƙasa suka so, tamkar yadda shugaban ƙasanmu yake so, yadda talakawa suka so. Kenan mu dai mun yi marhaba da wannan, kuma za mu nuna godiyarmu ga shugaban ƙasa, shugaban majalisar ceton ƙasa Abdurrahman Tchiani. Abubuwa wa'anga guda uku na alkhairi da suka samu Nijar, Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya sa wannan abubuwa su kasance sai ƙaruwa suke a ƙasarmu Nijar. Allah ya ba mu ikon gudanar da su cikin kwanciyar hankali, kuma ayyukan ga duka an ƙasar Nijar ne za a ɗauka su yi wannan aiki daga cikin izinukan ga guda biyu, ta sukari da kuma ta ƙarfe. Kenan zaman banza zai rage ga matasa. Kira muke ga kowane lokaci matasa, ƙasar da ke da matasa ba ta kai ga Nijar ba. Kenan matasa na Nijar, ga ku kasance kullum sai hita kuke diaspora, ku tsaya cikin ƙasarku, ku gina ta, Ku yi aiki cikin ƙasarku, ku samu kuɗi cikin ƙasarku cikin kwanciyar hankali. Kuma muna kira ga matasa su ba shugaban ƙasarmu haɗin kai domin samun ingantattun abubuwa ga 'yan ƙasa ga baki ɗaya. Kuma muna kira ga gwamnati ita ma ta kasance a tutan bisa gaskiya, ta kasance duk abin da zai kasancewa wanda ya danganci addinin Musulunci shi na za ta ringa danganta kanta da shi, domin duk abin da ya kasance na addinin Musulunci babu taɓewa daga cikin shi. Ubangijin Allah sarki mai sarauta ya ɗauka ƙasar Nijar. Allah ya ba mu ikon son ƙasanmu daga cikin zuciyoyinmu, saboda son ƙasa yana cikin imani.
To wannan kenan. Masu sauraro, ɗaya daga cikin 'yan gwagwarmaya a jamhuriyar Nijar masu ƙoƙarin tofa albarkacin bakinsu akan al'amuran da suka shafi wannan gwamnati ta CNSP kuka saurara, Abdallah Thomas, wanda ya batutuwa da dama akan abin da ya faru cikin wannan watan 10 na shekarar 2024 wanda muke ciki. Idan ba za ku manta ba masu sauraro, a koda yaushe dai Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani ƙoƙari yake da yunƙuri wajen tabbatar da al'amura da za su haifar da ci gaba a jamhuriyar Nijar, wanda a cikin wannan wata ya siye bankin Musulunci wanda zai bunƙasa harkokin samun kuɗaɗe ta hanya mafi dacewa. Sannan kuma aka fara batun kamfanin haƙa ƙarfe. Kamfanin haƙa ƙarfe wanda shi ma dai a jamhuriyar Nijar ɗin a jihar Tillabéri duk a cikin wannan wata, a jiyan jiyan nan ma dai aka ƙaddamar da wannan kamfani na sarrafa ƙarfe domin ci gaban jamhuriyar Nijar da samarwa 'yan ƙasa aikin yi a jamhuriyar Nijar. A jihar Tillabéri dai wannan kamfani aka ƙirƙira shi. To haka zalika dai akwai wata doka ita ma dai da jamhuriyar Nijar ɗin ƙarƙashin jagorancin Birgediya Janar Abdurrahman Tchiani ya bullo da ita ta batun dakatar da takardar zama 'yan ƙasa ga wasu mutane, wanda mutane guda tara ne aka lissafa su dai akan wannan al'amari. Kuma za a ci gaba da ɗaukar doka akan duk wanda yake shirin kawo shigun shigula a cikin jamhuriyar Nijar ɗin. Wannan al'amari ne dai na godiya tare da jinjina ga Birgediya Janar Abdurrahmani Tchiani bisa namijin ƙoƙari da yake ta yi ba dare ba rana don tabbatar da ci gaban jamhuriyar Nijar da tabbatar da dukkan wani abu da zai sa farin ciki ga talakawan jamhuriyar Nijar. To muna roƙo Ilahu Jalla mai duka ya ci gaba da kare gabansa da bayansa a koda yaushe. Masu sauraro, da wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV. Sai dai kar ku manta, muna roƙon ku idan wannan shine farkon kasancewar ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, da ku danna mana alamar subscribe, sannan ku danna mana alamar ƙararrawa domin ci gaba da kasancewa tare da mu a koda yaushe idan muka wallafa wani bayani ko wani rahoto mai ma'ana daga jamhuriyar Nijar ɗin, musamman ma akan abin da ya shafi ci gaban gwamnatin CNSP. Wannan zamu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.